To. Na'am, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Yau muna 17 ga watan Shawwal, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 15 ga watan huɗu, shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna cikin abwabul hajji an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin yi hadisi na farko a cikin babin shine hadisin Sayyidina Umar, haka ne ko? Sannan muka taɓa fiqihunsa. To kuma yanzu malam ya ce mana masala ta huɗu da nace akan ta za mu tashi, shine fi ma ja'a fi fadlil hajar al aswadi. Yanzu masala ce ta huɗu da malamin ya tattauna mana da take bayani akan falalar shi wannan dutse da ake ce ma hajar al aswad, wato bakin dutse, ba baki ba ne, fari ne kal. Bari mu ji. Malam ya ce famina ha, ga kaɗan daga cikin falalar wannan dutsen, shine dutsen hajar al aswad, ga kaɗan daga cikin falalarsa. Malam ya ce ma akhrajahu al-Imam Ahmad, abin da Imam Ahmad ya fitar, wa Tirmidhi, da Imam Tirmidhi din shi ma nan an gane, wa Ibn Majah, da Ibn Majah, wa ghayruhum, da waninsu, bi isnadin sahihin, da isnadi kuma lafiyayye gangariya. An Ibn Abbas, daga Ibn Abbas radiyallahu anhu ma kala, ya ce qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna li hadha al-hajar lisanan. Kun ga wannan dutsen hajar al-aswad yana da harshe, to wa shafataini, yana da labba guda biyu. Ya shahadu, zai yi shaida, liman istalamahu, ga dukkan wanda ya taba shi ko ya sumbance shi, yawmal qiyamati, ranar alkiyama, bi haqqin, da gaskiya. Yasa nace ma zan kukuta in Allah ya kaddara mana ko a ƙara dan kukutawa a taba din. In dai ka taba shi, in dai ka sumbance shi, to kaji daga falalarsa ranar alkiyama yana da baki. Allah ya mar kuma baki ne na hakika. Malamai suka ce kar kai tawili irin tawilin da sa Hanafawa suka yi, dan nan malam ya tattauna. Ranar alkiyama Allah zai tashe shi da baki da labba, zai ce wane ya tsotsa, wane ya sumbace ni, wane ya taba ni. An gane? To kaga wannan shaida ce ne ma shikenan. Allah kai mana. Malam ya ce wannan hadisi ne malam gangariya. Sahahu Ibnu Khuzaima, Ibnu Khuzaima ya inganta shi, wa Ibn Hibbana wal Hakim. Kaga dole ita kokawa, ita rigima wajen a ga nan taɓa shi, amma dai ya hankula, ko ba haka ba ne? Kada ka cutar da kanka. Ma akhrajahu Tirmidhi, ga na biyu, falala ta biyu, abin da Imamu Tirmidhi ya fitar, wa Ibn Majah, da Ibn Majah, bi sanadin sahihin, da isnadi mai kyau kima ingantacce. Wa sahahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima shi ma ya inganta shi, wa Ibn Abbas, wa Ibn Hibban, da Ibn Hibban, an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma marfu'an. Hadisi ne da ya ce Annabi ne ya faɗa, shine ma'anar marfu'an. Yace la ya'ti yanna hadha al-hajaru, lallai wannan dutse zai zo yawmal qiyama, ranar alqiyama, lahu ainani. Kaji can an ce yana da ainihin baki da labba, to nan kuma yana da idindina guda biyu, yubsiru bihima, kaga ƙari ne akan wancan, an gane, da yake gani da su. Walisanun, zai zo yana da harshe, yantiqu bihi, da yake furci da shi. Ya shahadu liman istalamahu bi haqqin, in dai ka taba shi da gaskiya, ba da riya ba, ba da rigima ba, ba da saban Allah ba, shine kalmar bi haqqin. In dai ka taba shi dan Allah ka je ka taba shi ko ka tsotsar, dan istislam yana zuwa da ma'anar sumba, yana zuwa da ma'anar tabawa. Mun ce kuma in baka samu damar tsotsa ba, taba so ka hannunka ka shafa, to zai ma shaida. Tunda ma'ana idan da aka bashi da bakin, kaga zai kalli kowa kenan, duk wanda ya taba shi ya san shi, ya gane shi. Jama'a, kun ji falalar tasa. Wata falalar gata shine ma akhrajahu an-Nasa'i, abin da Imam an-Nasa'i ya fitar, an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma, anna an-nabiyya, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama kala, ya ce al-hajar al-aswad, kun ga hajar al-aswad ɗin nan, min al-jannati, daga aljanna ne.
Dutse ne daga aljanna aka zo da shi fari gal, aka saka shi a wajen. Na fata an gane. Eh, ga wata ruwayar, shine na huɗu, hadisi na huɗu kenan. An gane, wannan na ƙyale wanda ba su inganta ba ne, ya dan kawo wanda ba su inganta ba, na zaɓo mana wanda suka tabbata. Ga na huɗu. Ma akhrajahu, wannan ya ce shi ma hadisi sahihi ne. Ma akhrajahu Ahmad wa Tirmidhi wa sahahu wa Ibn Khuzaimah an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas qala, ya ce qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce nazala al hajar al aswad. Kun ga hajar al aswad ɗin nan ya sauko ne min aljannatin, daga aljanna yake. Dutse ne na gidan aljanna, gwal ne, ya kutu ne. A wata ruwaya da na gani a cikin sunanu, a cikin silsilatul ahadith sahiha, ya ce ya kuta tani, ya kuti ne, gwal ne, da shi da rukunul yamani. Aka saukar da shi min aljannatin, daga aljanna, wa huwa ashaddu bayadan min al-labani. La ilaha illallah. Jama'a, ku ji da kyau, ya fa nono fari. Nono, kai ka san dai nono fari kal, an gane, mai kyau, to ya fi nono fari. Fasawwadatu khataya bani adama, zinuban ƴaƴan annaba Adamu, zinuban ɗan annaba Adamu, ƴaƴan annaba Adamu su suka sa yi baƙeƙiran, kafirai kenan. A wata ruwayar, mushrikai da suke tattaba shi, tunda kaga ai da su suke ma shugabantar garin, an gane, suka daddasa gumakansu, waɗannan su suka lalata mana shi. Zanuban ɗan annaba Adamu, yayan annaba Adamu, taɓa wadda suke yi sai ba kiran inda ka san daddawa fa, kai ina ganin kamar ya fi daddawa baki, dan in ka matsa kusa za ka gani sosai. Kuma yanzu ana nunuwa ma, tunda sukan ɗauko mana shi, an gane ku, a duk 'yan mintuna, a duk awanni malam, sai an wanke wajen nan, sai an goge shi, sannan a kawo wani irin turare malam, ko jiya na gani ana sa wani turare, an ɗigo shi, a shafa mar, a shafa mar, ka je wajen yana ƙanshi, saboda ana kula da tsaftar wajen. Ba don haka ba ya ɗau cuta, ko ba haka ba ne malam? Allah ya saka mutanen Saudiya, hukumar Saudiya malam, duk awa ɗaya, duk an mintuna wani an zo an wanke, an gyara, an gyara shi, an wanke shi, an sa wani turare mai ƙanshi, an shafa, an shafa, an gane kai, a duk sallah sai sun yaka. To amma duk da hakun ji, kaga kenan zunubin dan annaba Adam yana da tasiri malam. Jama'a, zunubai shi'umi ne, an gane, sun cutar da dutse ma ballantana kai. In ji wani malami na hana yake faɗe, yake cewa suka cutar da dutse ma ballantana zuciya. Zunubi yana cutar da zuciya, shi yake sa zuciya ta kangare, ta ƙeƙashe. Don haka a daina zunubi ya bayan Allah. Allah ka tsare mu, Allah ka yafe mana. To kun ji, shine a wata ruwayar annabi yana cewa ba dan wannan ainihin wato zunubin ba na 'ya'yan annaba Adamu da suka taɓa ya baƙeƙeren, da duk marar lafiyar da ya taɓa sai ya warke. Kaga sun ja zamana, kaga shi umi ne, bala'i ne. Duk marar lafiya ina zuwa yana taɓa shi malam, shikenan garo zai tafi. Haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da duk mai damuwa idan ya taɓa shi garau. To amma yanzu falalan nan tana nan. A wani hadisin ya khuttan al-hadaya haqa, da shi da rukunul yamani, duk wanda ya taba shi Allah ya nemi rugurguzo na zunubi. Na ga wannan hadisin shi ma. Kaga shi kenan, sai yasa an baka samu dama hajar aswad ba, taɓa rukunul yamani, domin duk falalar su ɗaya. Ya khuttan al-hadaya haɗa, inji annabi, suna rugurguzo na zunubi, rugurguzo, kana shafawa, kana tabawa, Allah zai rugurguza ma zunubi. To kaga wannan falalar har yanzu tana nan, sai dai waccan ce watakila saboda shi'umancin zunubi ya jaza mana, yanzu ka taba shi ba za ka warke ba. Ina fata an gane, da ana taba shi za a warke. Wannan kaɗan daga cikin falalarsa kenan. Ina ganin me ya tsayawa nan. Malam ya ce wafil babi, za mu ɗora ko? Eh, wafil babi. Kaga yanzu kenan idan Allah ya datar da kai, ka daure in ka je kai ƙoƙari ka taba shi din, kai ƙoƙari ka taba shi din, amma kada ka ainihin wuce zaka takura kan ko zaka cutar da wani, kamar yadda za mu je a hadisin gaba. Bari mu ji. Wafil babi, a wannan babi ana bi Bakrin, an karbo irin wannan hadisi na falala hajar al-aswad kenan, ko ka ce na tsotsar hajar al-aswad. Ba shine magana da muke ba, da sai na Umar ya ce ba dan na ga annabi yana tsotsar ka ba, yana da ban tsotse ka ba. Abubakar, sai da na Abubakar ya rawato irin wannan hadisi, sai dai ruwayarsa bata inganta ba. Wa Ibn Umar, da Ibn Umar dan sai da na Umaru, shi ma ya rawaito irin wannan hadisi, sai dai shi ma ruwayarsa a nan duk bata inganta ba, sai yasa ba zan karanta ba. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Umara, hadisin nan na Sayyidina Umar, hadisin hasanun sahihun. Ai hadisi ne muttafaqun alaihi, hadisi ne gangariya mala a ƙarshe ma wajen inganci.
Idan aka ce ma hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito shi, ƙarshe ne wajen inganci. Bari mu ɗora hadisi na biyu a babun. حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن الزبير بن عربي أن رجلا. Wasu sun ce shine Zubair bin Arabiyyin din, an gane ko? Haka wasu ka ce, sun ce shine shi Zubair ɗin nan bin Arabiyyin shine anna rajulan, wani mutum ne, sa'ala Ibnu Umara, ya tambayi Ibnu Umar an istilamil hajari. Ibn Umar, ya maganar tsotsan Hajar al-Aswad ne, me hukuncin taba Hajar al-Aswad ne? Faqala, sai Ibn Umar ya ce ra'aytun nabiyya, ga hukuncinsa, ni dai na ga annabi yastalimuhu, yana taba shi, yana sumbantarsa, wa yuqabbiluhu, yastalimuhu, yana taba shi, wa yuqabbiluhu, yana sumbantarsa. Jama'a, al-istislam tabawa da hannu, an gane ko? At-taqbil shi kuma sumbanta. Kaga duk guda biyun kenan yana yi, ba wanda annabi yi ya taba da hannu, kuma haka ake so, an gane? In ka samu damar, sa hannunka ka taba, sannan ka sa bakinka ka tsotsa. In baka samu damar sa baki ba, sa hannunka sai ka tsotsi, sai ka sumbanci hannun naka. Ai duk mun yi bayani jiya, ya tabbata, amma banda rukunin yamani. Rukunin yamani taba shi ake, ba a sa baki a tsotsa. Ka kiyaye da kyau. In kuma ka sa hannun ka shafa, ba a tsotsa shi kuma. Wasu na gani suna tsotsa kuma ya ga hannu har sai addu'a, wai addu'a tana karbuwa. A'a, ba mu ji ba. Da mun ji za mu faɗa, ko ba haka ba ne? Da ya inganta sai mu yi, to ba za a yi ba. Ya ce me hukuncinsa? Ya ce na ga annabi ya taɓa shi, na ga annabi ya sumbanta. Faƙalar rajulu, kaga hukuncinsa kenan ya tabbata, ai sunna ne. Sai mutumin nan ya ce a ra'aita in gulibtu alaihi, yanzu kana ganin ko an fi ƙarfi na in je lallai in sumbance shi, in je lallai in taɓa shi? A ra'aita in zuhimtu, shin kana ganin lallai dai in je in taɓa shi ko da an samu cunkoso? Azziham ko irin cunkoso, an gane, matsatsi, irin yadda dai ake yanzu. Dan yanzu gaskiya wajen ana cunkoso sosai, kana ganin ko a haka in je in cusa ni ma in danna, in fi ƙarfin in danna in tsotsa. Faƙal Ibn Umar, sai Ibn Umar ya ce ij'ala ara'aita bil yamani, ka mai da ara'aita ɗinka a Yaman, ka bar ta a Yaman. Kaji in an magana sunnan annabi biya yake malam, ka bar bid'arka, ka bar ra'ayinka, tafi ka bar ra'ayinka, ka bar shi a can Yaman. Ra'aytun nabiyya, mu mun na ga annabi yastalimuhu, yana ainihin taba shi, wa yuqabbiluhu, yana sumbatarsa, kuma hemin yi. To ra'ayin Ibn Umar shi yana ganin ko ta ƙarfi da yaji ka je ka zo ba, shine batun. Yasa nace ma ne ma na canja ra'ayi, ko ba haka nace ma ba? Eh, na canza ra'ayi, amma za mu ji magana Ibn Abbas yana cewa la yuzi wa la yuza. To lalle a kula da wannan din ma. Shi ma Ibn Abbas shi a ra'ayinsa ya ce a'a, an gane, la yuzi wa la yuza, kar ka cutar da wani yayin da ka je tsotsan Hajar al-Aswad, kar ka yadda kai ma a cutar da kai. To shi ma wannan ya kamata a rinka kulawa. Idan Allah ya taimake ka, ka dan cusa, ka samu sararawa ka yi, amma ka je ka danna, ka daki wannan, ka kutubu wannan, ina fata an gane, a kutube ka, ai ma menene, kaga wannan akwai dan matsala. Ina fata an gane. Ballantana an mutanen da sun ƙyale ka ne, yanzu ba su ƙyale ka ba, ko ba haka ba ne? Idan da akwai zaune kalau, an gane, wani da ya dan danno din, ka dan danna, zai baka haske, zai baka dama. Allah yanzu malam sai ya kutube ka, ku kutubar ku mutu a wajen, kaga ya ba ce ba. An gane? Kaga kenan akwai ra'ayi biyu yanzu kenan, akwai fahimta biyu. Ibn Abbas yana ganin kar kai ko da za cutar da kai, kar ka yadda ka cutar, kar ka yadda a cuce ka. Ibn Umar yana ganin shi kuma gaskiya tunda ya ga annabi yayi, ka san shi daman shi akwai kulawa da tsanani da riko da sunnar annabi, wannan abu ne mai kyau, an gane? To ta ƙarfi jayi an ce hajjina jina ake mar hatta yuduma, haka suka ba da malam. Wani zayin hajjina jina ake ma, amma wallahi sai ya ji ya tsora. In kaga zaka iya ka je kai kenan. Bari mu ƙara karanta shirin hadisin mu ji. Malam ya ce an Zubair bin Arabiyyin annamari al-Basri, mutumin Basra ne, anna rajulan as-sa'ilu huwa Zubairu. Mai tambayar sun ce shine Zubairu din bin Arabiyyin, domin ya zo a ruwaya Abi Dawud Dayalasiyu, ma'ana wani hadisin shi yake fassara mana wani hadisin. A wata ruwayar ta shi wannan babban malami Abu Dawud Tayalisi cewa an Hammad haddathana Zubair Yace sa'alt Ibn Umar, kaga ya fito da karatun guru-guru. A waccan ruwaya ta da ta zo a cikin Sunanu na Abi Dawud a Dayalasi, amma ba Sunan Abi Dawud ba wanda muka yi, akwai Sunan Abi Dawud na Dayalasi. Da Allah ana ganewa, shi cewa i amma ya zantar da mu, ya Zubairu ya zantar da mu, ya ce na tambayi Ibn Umar. Kaga karatun ya fito, shine wanda ya tambayar. Yace sa'ala Ibn Umar, ya tambayi Ibn Umar an istilamil hajari, mai hukuncin shafar Hajar al-Aswad ne bil yadin, da hannu? Faqala Ibn Umar, sai Ibn Umar ya ce ra'aytu nabiyya, na ga annabi, yastalimuhu, yana shafa shi, yamsahuhu bi yadihi, yana shafa shi da hannunsa, wa yuqabbiluhu, yana kuma sumbantarsa, bi famihi sharifi, da bakinsa mai alfarma, da bakinsa maɗaukaki. Ibn Munzir ya rawaito ya ce daga Nafi'u, an gane, ya ce ra'aytu Ibn Umar, in ji Nafi'u shine babban ɗalibin wa Ibn Umar, kuma bararren bawansa ne, kuma shine babban malamin Imamu Malik. Ga kabarinsa, ga kabarinsa, ga kabarin Ibn Nafi'u, ga kabarin Imamu Malik, a nan suka hada su ma. In ji Nafi'u ya ce na ga Ibn Umar istalama al-hajara, ya sumbanci Hajar al-Aswadu, kuma wa qabbala yadahu, ya sumbanci hannunsa, wato da bai samu damar soka bakinsa ba kenan. Ana ganewa? Kuma ƙala, sai ya ce ma taraktuhu, wallahi ba zan taɓa barinsa ba, ba zan taɓa barin taɓa Hajar al-Aswad ba ko ƙoƙansa, mun ra'aytu Rasulallah, tunda na ga annabi ya fa'aluhu, yana aikata shi. Jama'a, shine hujja, annabi ne yayi, to mu ma sai mun yi kenan kawai. Da Allah ana ganewa? Kaga shine wannan tambayar da bawan Allah yake mar, me hukuncin taba shi ne? Malam, mun ga annabi yayi, sai mun yi, shikenan, shine sunna. Da Allah ana ganewa? Malam ya ce wa yustafadu minhu, yanzu mun ƙari kenan ko mun fahimta daga wannan karatu, anna istihbabul jam'i, an so hadawa kenan, bainat taslimi wata me wata qabili, ana son tabawa da sumbanta. Dan haka annabi yake yi, ya sa bakinsa ya tsotsa, sannan ya sa hannunsa ya taba. In baka samu dama ba ne, kamar da za mu ƙara jin bayani, da bakinka sa hannunka ka shafo, sai ka sumbanci hannun. Ai an gane ko? Sai kai haka din. Amma fa bi hilafin rukunul yamani, sabanin rukunul yamani shine wanda yake nan, in ka taho shi kake fara tarawa, sannan ka zo. A jere suke, ga rukunul yamani, ga Hajar al-Aswadu, a ɓangare duk ɗaya suke. Da Allah ana ganewa? Shine wanda daga nan in ka zo sai ka fara rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Zikirin da ake kenan daga nan zuwa nan. Amma daga nan kuma zuwa nan ba mu samu zikirin da ake wanda ya tabbata daga bakin annabi ba, wanda ka ga dama za ka yi. Dan Allah ana ganewa? Wanda duk ka ga dama za ka yi, amma daga nan ya tabbata, daga nan zuwa nan ya tabbata. Ana gane karatun? Shi kawai fa yastalimuhu faqat, shi taba shi ake kawai. An gane? Ba a sumbanta, ba a sumbanta da baki, kuma in an taba ba a ainihin sumbantar hannun. Dan Allah kuna ganewa? Allah ya garganar da mu. Faqala ar-rajul, sai wannan mutumin ya ce ara'aita Ibnu Umar, akhbirni, ba ni labari, in gulubta alaihi, ko an bi ƙarfi na, ma za a sanau, ya zan? Ai ma'ana in galabanin nasu, idan mutane suka rinjaye ni, walam astadi istislama, ban samu damar taba shi ba, ban samu damar sumbantarsa ba, ma za a sanau, ya zan? A ra'aita, ba ni labari, in zuhi mutu, idan an fi ƙarfi na, an cika wajen da jama'a da yawa, min al muzahamati, daga muzahama ne. Ai ma'ana in zuhi mutu min al muzahama, yaya zan? Faqala Ibnu Umar, sai Ibnu Umar ya ce ij'al ara'aita bil yamani, ka tafi kamar da ainihin ara'aita ɗinka bil yamani, a Yaman, ɗan Yaman ne, watsar da ita Yaman. Ai ma'ana wa hasila hadha kalam, me yake nufi da wannan zance Ibnu Umar? Idza kunta ɗaliban lis-sunna, ya kai bawan Allah, ya kai mumini, in har kana neman sunnar annabi, kana son ka aikata sunnar annabi, fatarkur ra'aya, to ka bar ra'ayinka, wa qaulaka, ka bar faɗinka, a ra'ayita, na cewa ban labari, wa nawahu, da irin sa, bil yamanin, ka bar shi a can garin ku Yaman, can ne garin yan bidiya, ka bar shi a can kawai. In dai kana buƙatar sunnar annabi, abin da yake nufi kenan malam, mu sunna muke ma magana, ba wani zancen wuri akwai cunkoso, an fi ƙarafanka kawai, in ma layi zaka bi, in rigimar za'i da kai ko yaya za'i da kai, malam kana buƙatar sunnan annabi, ƙoƙari ka dabbaka.
Wattabi sunnata, kawai ka bi sunna, wala tata'arrad li ghayri zalika, kar ka yadda ka ainihin kutsawa wani haka. Wa inna ma qala lahu zalika, an ce dalilin da yasa Ibn Umar ya gaya mar haka, ya fahimci yana son yayi gaba ne, yana son ya kishiyanci hadisin Annabi da ra'ayi ne. Akwai nau'i na so yake ya soko ra'ayinsa akai, sai yasa ya mafata fata. Kaga kenan ina masu ɗauko ra'ayi yanzu kawai a ɗora shi akan sunnar Annabi. Iyazu billahi, iyazu billahi. Da Ibn Umar yana nan yanzu da yayi fata fata da wasu, an gane, da yayi fata fata. Kai ka san sai da ya daina wa ɗansa magana akan ya taɓa sunnar Annabi, mu'arada kawai da yawa sunnar Annabi, ko ba haka ba ne? Ya zagar ko suka ce zagi sai ya, amma kuma bai ƙara magana ba har ya mutu. Alan ka ji faɗansa kawai mu'arada yau sunnar Annabi malam. Amma yanzu ka ga inda ake cin kashi ga sunnar Annabi, ka ga inda ake wulaƙanta addinin Annabi, ka ga inda ake wulaƙanta sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Amma kuma wai shiru. Wannan mutanen ma sun fi ka kima da daraja, shayin su ake, tsoron su ake, kai karewa ma cin kashin Allah ake, ci mutuncin Allah a garin nan malam. Ya bala'i ba zai yawaita ba, ya masifa ba za ta yawaita ba. Kuma a'a, bakin ɗinsa ake, suna da dama, an gane ko secularism ce ƙasar. Har ma yanzu wai kaji wai za ka ba doka, wai duk wanda ya taba Annabi a daina taba shi, a daina daure shi. Haka na gani kwana-kwanan nan, ban san gaskiyar abu ba. Wai wasu yan ƙungiya sun yi ƙoro, an gane, wai duk wanda ya ci mutuncin Annabi yana da right, kada a ƙara daure shi, kada a ƙara taba shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za mu shahada a sannan, wallahi billahi allazi za mu shahada. Duk wanda ya taba Annabi ba hukunta shi ba, billahi allazi za mu mutu a kansa, wallahi za mu mutu akan Annabi. Domin hukuma karki kirki hukuncin mu kuma za mu mutu don za mu kashe shi a kashe mu. Na rantse da girman zatin Allah, za mu yi mana da yawa wanda za mu yi, kada da hukuncin. Wai za a daina, a ƙyale su ci gabar cin kashin Annabi. Ƙasa ce wacce aka ba kowa dama ya yi, wai a hukunce za a yi. Don girman Allah ku yi, billahi lazi za mu mutu, za mu yi shahada. Kaji na rantse maka wannan, muna biya muku ku ji da kyau, za mu yi shahada. A taba Annabi kuma shikenan mu zauna, ba da hukunci a shar'ance ba, a dokance wai ba za a yi ba, kuma a ƙyale ya ci gaba da yawo yana cin mutuncin Annabi, yana sa lasifika, yana yawo yana cin mutuncin Annabi. Billahi al'azim za mu yi shahada. Kaji na rantse ma. Allah ya tsare. Me yayi wa duniyar ta gama. Na rantse da girman Allah, yanzu duniyar nan ba ta da amfani, wallahi ba ta da amfanin zama. Allah ka bar mu ikon cika da imani. Fitina ta yawaita, kullum kirkiro ta ake yi, kuma ta cin mutuncin addinin Allah, a ci mutuncin Allah, a ci mutuncin addinin Allah, ci mutuncin Annabi, kuma garau suna rayuwa su garau a garin nan, suna yawon su garau.
Ai da ma abin da ya da zarar irin wannan, Allah ya kiyaye, ba ta ake shiga ba. Kawai Wanda suke kusa maza su kashe.
A dakar a kashe shi. Su kashe shi, a yi da abin da za a yi.
Yadda za a yi.
An faɗa, mun faɗa, a kashe mu.
A mutum kawai.
Me amfanin duniyar? Me take da shi? Tsanani da kunci na Tinubu, me muke fama da shi a cikin duniyar? Ka gaya min wani jin daɗi ne yanzu a duniyar? Duk jin daɗin muna yara muka ɗan ji daɗin ma, amma ka gaya min yanzu wa yake jin daɗin duniyar nan? Dan Allah malamar, wa yake jin daɗin ta yanzu?
Akwai masu jima da fajirai.
Eh, sai fajire ne.
Da Allah da ma'aikin mai da.
Malam ya ce li'annahu fahima minhu ma'aradat al-hadisi ne, ya fahimci hadisin yake so ya gaba da shi ne bin ra'ayin da ra'ayinsa. Malam ya ce wa zahiru, zahirin maganar annabi na Umar Rasulullah wa ni'mal wakil. Jama'a, abin da ke dame na kullum sai an ci mutuncin Allah a garin nan. Akwai wanda kullum sai sun zagi Allah, sai sun ci mutuncin Allah, suna nan su ban taɓa jin an kai su kotu ba. Jama'a, za a zauna lafiya duniya a ce a ci mutuncin Allah kullum kullum?
Ba abin da ya dame su, zagin Allah suke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kakkarke mu da abin da suke aikatawa. Allah kai mana afuwa. Allah kakkarke mu ya Allah. Allah kakkarke mu ya Allah, kai mana afuwa. Kakkarke mu ya Allah, kai mana afuwa Allah. Malam ya ce wa zahiru anna Ibnu Umar, shi Ibnu Umar a nan lam yara zihama udhran, shi yana ganin cinkoson nan ba uzuri ba ne jama'a. Fi tarkil istilami, Allah ka ba mu riko da sunna irin ta Ibnu Umar. Allah ka ba mu riko da sunnar annabi. Allah ka ba mu riko da sunnar annabi na irin na Ibnu Umar. Shi na ganin ba uzuri ba ne, duk cinkoso kawai kai ma ka danna. Wa qad rawa Sa'id bin Mansur, ya ce Sa'id ibn Mansur ya rawaito ta hanyar Qasim, Al-Qasim dan Muhammad, ya ce, kun gane Al-Qasim dan Muhammad? Yana ɗaya daga cikin fuqaha saba'a. An gane Muhammad dan Sayyidina Abubakar ake nufi, dan Sayyidina Abubakar ne shi ma. Yace to shi ma ya ce ni ra'aitu Ibnu Umar, da ido na na ga Ibnu Umar yuzahimu, an gane ana rigima da shi, ya shiga cunkoso akan shi ainihin wato shafar rukunul aswadu hatta ya dama har sai an majina jina. Da aka ce me yasa kai haka? Yace hawatul afaidatu ilaihi. Yace kai wannan guri ne wanda zukata suke kaunarsa. Fa uridu an yakuna fuadi ma'ahum, bayin Allah da dama suna nesa amma duk zuciyarsu tana nan. Wal yanzu duk zuciyarmu tana wajen nan. Wallahi duk mumini zuciyarsa tana son ya je haramin Allah ya taba wannan guri, ko ba haka ba ne? Yace kuma yanzu na samu dama, na samu dama a ce ba zan taba wannan guri ba, ce ba zai yiwu ba. Amma warawal Fakihi, Imam al-Fakihi ya rawaito shi kuma daga Ibnu Abbasin karahatal muzahamati. Ibnu Abbasin ya ce shi kuma makruhi ne, ba so kar ka yadda ka shiga wannan cinkoso din da wannan matsatsi din. Ka ji ra'ayi bi kenan. Yana cewa la yuzi wa la yuza, kada ka yadda ka cutar, kada ka yadda a cutar da kai. To jama'a, da wanda ka ɗauka ni a fahimta ta yayi mana. In kaga baka son a cutar da kai din, kar ka cutar, kar ka cutar da wani. An gane? Kuma na ga mu kamar a yanzu zai fi dan yanzu in ka ce ta karɓi da yajin kai ma sai ka je kai maiwa kuma ka cuti din sama da yadda Ibnu Umar ya cutu. Dan Allah ana ganewa, idan ka samu dama matsa, dan wani jikon ana yin layi ma za ga ana layi kuma ba a cutarwa, ɗaya bayan ɗaya ana shiga ana yi, su askarawan suna kulawa suna yi. Ka samu wannan damar bulayi, ka bi layi akan duniyar nan. Yanzu muna bin layi akan ruwa, akan mu ɗebi ruwa. Wannan wani masifa ne da bala'i da ya dame mu a Kano, ko ba haka ba ne? Sai ka awa ɗaya awa biyu kana layin ɗiban ruwa, ko sai ka awa ɗaya awa biyu kana layin ka je ka zo Hajar Aswadi menene, sai mu je mu ko. Fadin sa da ya ce ra'aytu nabiyya, na ga annabi, yastalimuhu, yana taba shi, wa yuqabbiluhu, yana sumbantar sa. Wannan magana ce ta Ibnu Umar, ƙara jaddadawa ne dan ya nuna ma cewa fala tatruk ittiba'a. An gane? Fi zalika, kada ka yadda, shi abin da yake nufi, kada ka yadda ka bar barin annabi, ka bar koyi da annabi don tsoron an fi ƙarfinka, don tsoron cunkoso. Shi abin da yake nufi kenan. Isa ya ce dalla ka bar ainihin har a ra'ayi ta ɗinka bil yamani. An gane? Duk wani fin ƙarfinka da aka yi karkace ba za ka ba annabi ba. Ba jama'a ku ji fa irin wannan guri. Sai yanzu da muna da right, abin da yake ban mamaki malam, an gane, mutum ya fito ya ci mutuncin Allah, ya ce shi Allah in yasi yake bautawa, ya ci mutuncin Allah, a zazzage Allah, su fito su ci mutuncin addinin Allah, amma ka rinka shayin ka fito ka bayyanar da sunnar annabi, ka rinka shayin ka fito ka bi Allah, ka bi annabin Allah, da ƙasar yayi Allah ne ya yi ta, da duniyar ta Allah ce. Haba wallahi da ban tsoro da ban mamaki, haka rinka labewa, haka rinka shayi, ka fito ka bayyanar da aqidarka, kana ƙaunar Allah, kana ƙaunar annabin Allah, Allah kake bi tsantsa. Malai ce abin da ake so fitta kabila a sumbantar nan, kada ihu kuma kada ji ana kokawa ana ta ihu kamar yadda mata suke in sun sumbanta aka suna ta ihu, ana ta idan mun kin je zaki dole a cutar da ke. Ba a so a silent ne ake so a je a taba, amma kada taba ana ta surutu ana ta ihu.
Malam ya ce wannan hadisi Imam Bukhari ma ya fitar da shi. Akwai ayyuma guda shida da suka fitar da wannan hadisi. Qala Imam Tirmidhi ya ce wa za huwa Zubair bin Arabiyyin, wannan shine Zubair dan Arabiyyin. Rawa anhu Hammad bin Zaid, Hammad dan Zaid ya rawaito da gare shi. Wa Zubair bin Adiyyin, Zubair bin Adiyyin shi kuma kubi ne, kada ka ɗauka kala biyu ne. Akwai Zubair bin Arabiyyin, akwai Zubair bin Adiyyin al-Kufi. Shi wancan sami'a, shi wannan yaji min Anas bin Malik, daga Anas dan Maliku. Wa ghairu wahidin, ya samu waɗansu ma da dama min ashabin nabi, ya saurari karatu daga sabon annabi. Warawa anu Sufyan ath-Thawri, Sufyan ath-Thawri ma ya rawaito karatu daga wajensa. Wa ghairu wahidin, kai ba mutum ɗaya ba ma, min al-a'imma, daga manya-manyan malamai. Wani yana so ya dan bambance ma ne, an gane eh tsakanin waɗancan da waɗancan. Wasu kuma suka ce a yana son ya nuna ma da Zubairu bin ainihin Arabiyyin ɗin nan, Zubairu bin Adiyin ɗin nan, duk ma'anarsa ɗaya, duk mutum ɗaya ne. A wata nusuhar ne bin Adiyin, a wata nusuhar bin Arabiyyin. Shine abin da malam ya ce a nan, kamar yadda babban malami Itubi ya faɗa. Hadisi Ibn Umar, hadisin nan ne Ibn Umar, hadisin hasanun sahihun. Idan ce Imam Bukhari ya fitar da shi ba, hadisi ne malam gangariya. Wa qadaru ya anhu, an rawaito daga wajen sa min gairu wajeyin, hanyoyi da yawa ma, ba hanya ɗaya bace inda aka rawaito wannan hadisin daga wajen Ibn Umar din. Ma'ana ba kawai wannan bawan Allah ba ne Zubairu bin ainihin Arabiyin nan ya rawaito ba, akwai ɗalibansa da yawa da suka rawaito daga wajensa. Hadisi ne gangariya. Wala mala ala hadha, aiki yana kan wannan hadisin inda halil ilmi, a wajen wasu mabota ilimi. Ya aikin yake? Yastahibbuna taqbil al-hajari, sun ce mustahabi ne, sunna ne, ba wajibi ba ne sun banta hajar al-aswadu. Fa in lam yumkinu, in bai samu dama ba, wala mai suli ilaihi, bai samu damar kutsawa ba, ya tsotsa da bakinsa, istalamahu bi yadihi, ya shafar da hannunsa, wa qabbala yadahu, sai ka sumbanci hannun. Ai ana gani ko? Shikenan. Wa in lam yasil ilaihi, in bai samu damar soka hannunsa ba ma, istaqbalahu idza hadha bihi, to sai ka fuskanci hajar al-aswad din yayin da ka zo daura da shi, kakka juya ma baya, daidai santan nan din, kana tawowa, kana tawowa, kana zuwa daidai nan din, to waiwayo haka, sai ka juyo haka, sai ka fuskance shi, sai ka ɗaga hannunka, wa kabbara, sai ka ce Allahu akbar. Wa huwa qawlu Shafi'i, wannan shine faɗin Imam Shafi'i. Eh, magana ce gangariya. Dan Allah ana gane haka ake yi. Kaga hanya nawa kenan? Hanya uku. Ka je ka sumbanta, an gane, da hali ka ƙara sa hannu, ina fata an gane shi kenan. Baka samu damar sumbanta ba, sa hannu ka shago ka tsotso hannunka. Baka samu dama ba, je daidai santar wajen, sai ka tsaya ka kai fesin ɗin wajen, sai ka ɗaga hannu ka ce Allahu akbar, sai ka tafi. Mafi yawa duk haka ake yi, duk haka muke, ya fi sauƙi. Wannan shine faɗin Imam Shafi'i. Allah ka datar da mu. To nan ma malam ne ta kawo bayanai akan ainihin wannan faɗi na Imam Shafi'i, da ya ƙara dawowa da maganar Imam Shafi'i da yake cewa ko ina a ɗakin Allah mai alfarma za a iya shafawa, an gane ko? To shine a nan ya ɗauko maganganu na malamai dai yake cewa duk wannan, da ƙarshe yake cewa gaskiya dai ba sunna ba ne wannan, an gane da kyau. Abin da ya kamata dai, annahu lam yunqal an sahaba, ba a taɓa cirowa daga sabon annabi. Maganganu ya kawo hadda babban malami al-Iraqi ya goyi bayansa. Har malam ya ce irin wannan goyon bayan shi yasa yanzu a ga waɗansu duk suna bi suna aiwatar da irin waɗannan bidiyoyin. Tunda ka ji wani babban malami ya goyi baya, sai ka ɗauka fahimta ce mai kyau, ba daidai ba ne. Shine nan yake cewa annahu lam yunqal an sahaba, ba a taɓa cirowa daga sahabbai ba, annahum kanu yuqabbiluna qabran nabi, suna zuwa suna sumbantar kabarin annabi. Ba mu taɓa ji ba, a taɓa rawaitowa ba, ko da ruwaya wacce bata inganta ba kuwa, a ce wani sahabi ya je ziyarar kabarin annabi kuma ya faɗi ya sumbanci kabarin annabi, ko ya je ya sumbanci ɗakin Sayyida Aisha, kamar da yanzu za ga suna ƙoƙarin su je su taɓa ɗakin Sayyida Aisha, kuma ba shi ba ne. Amma duk da haka askara za su hana su. Yanzu inda annabi yake kwance, ɗakin Aisha yana haka, sai a ƙara yin gini. To albishirinka, dan kar ka raka ma ka je ka taɓa ɗakin Sayyida Aisha. An ƙara gini haka mai da'ira kuma aka yi, ba mai sakwaya ba ko sakwaya. Suka ce sun yi haka ne don kada ya zama kamar irin ɗakin Allah mai alfarma kwaikwayonsa, sai aka yi gini haka mai da'ira, ɗakin Sayyida Aisha yana tsakiya, a ba shi tazara.
Kuma duk da haka aka zo aka sa wani tamfol daga nan haka aka rufe. Ko ɗakin Aisha an kale ka ba za ka gano ba. Za ga me? Za ga mutane suna taka, ana so a leka. Allah sarki, soyayya ce, amma ba za ka gano ba. Ka yi haƙuri, ana son a kiyaye tauhidi ne. Dan Allah ana gane tauhidi ake so a kiyaye. An gane, za ga wani sun je suna dan matsawa. To an sa rila a ɗakin sai da Aisha din ma an zagaye shi da rila. Shi wannan ɗakin da aka ƙare yi duk ka san dalili. Wani wallahi zuwa zai hawa guda zai a ɗakin ya haka, shi ma ya jingina. An magana ya ce soyayya ce. An gane, kuma babu kyau. To kaga duk wannan aka kiyaye, sai sa aka rufe shi ma. Dan yanzu ne yana zuwa faɗuwa zai kawai ya fara kabarin Annabi. Soyayya ce ko? Kuma sai ya ce ai sai Imamu Shafi'i sun ce a iya yi, sai Al-Hafiz al-Iraqi sun ce a iya yi. An gane, da shawaransu. To sai yasa malam yana ya ce ba a taɓa samun sahabbai ba sun je sun sumbanci kabarin Annabi. Ina ake sumbanta? Hajar al-Aswad ko Rukunul Yamani ake tabawa. Wala kabarin sahaba, ba a taba jin wani sahabi ya je ya sumbanci kabarin sahabbai ba. Kai wa ruhum da waninsu, wa humul qudwa, su ne ababan koyi kuma ko fi zalika akan haka. Kai ibada kabari da yanzu mafi yawan jahilai suke yi, waɗansu za ga waccan fatawar suke ɗauka. An magana ya wani malamin ya ce ya halatta yi irin wannan fatawar ce malam ce ma ya halatta. Ka je kuma gari malam yanzu ko a nan na sha gaya ma, na ga wanda ya zo malam kabari, ina makabartar ina tsaye, ya zo ya zauna, an gane, ya yi wa kabarin sujada. Tunda mai yamma ya kalla, kamar yadda na gaya ma, yanzu nan gabas, in zan yi sujada ina zan kalla? An gane? To shi ya zo ya zauna yadda ka ganna nan, yanzu nan ina nake kallo? Sai ya haka. Dan Allah za ka ce wa sujada? Amma idan da ya sa kabarin anan, sai ya kalli gabas ko sai ya sujadar, a tabbas zan tawili, zan ce sujada yi Allah yawa, amma shi ma haramun ne a wajen. Ka san dalilin da sa aka haramta? Waɗansu jahilan za su rinka zuwa suna ibada a wajen ne. Masallaci ake tafiya ake ibada, kuma wannan shi yake jawowa sai a ci gaba da bautawa kabarin. Sai sa aka ce walau ka je kabari kai ibada a wajen, ka kalli gabas din, ka kulla niyya Allah kai wa, haramun ne, saboda saddin zari'a. To ballantana kuma gadan gadan kawai kaga haka. Wallahi na gani da ido na a garin nan ana yi. Kaga shine abin da yake faruwa. Ka ƙarshen girmamawa kenan. Amma kabarin ya je shashafa ba, wanda ya je shashafa kabarin da ya kwanta ya masa sujjada Allah misali shine mafi sauƙi. Amma wannan shashafa haka shi zai bayi wani ya zo shi kuma ya kwanta ya masa sujjada. Sai sa duk aka hana. Ana gane karatun? Fa wajibul ulama'i, wajibi ne ga malamai su tsawatar da mutane ga dukkan abin da shirka za ta shigo. Fama ja'at bihi sunna, abin da sunna gangariya ta zo da shi, ka taqbilil hajar al-aswad, kamar sumbanta hajar al-aswad, mu riko da shi. Abinda sunna ba ta zo da shi ba kada mu yi, mu nisanci wannan abin. Shine abin da malamai kamata su yi. Li'annahu min al-bid'i, domin yana daga bidoyi da suka saba wa koyarwa Annabi. Duk abin da sunna ta ce ayi ayi, wanda bata ce ayi ba kada ayi. Jama'a, wannan abin an yi shi ko ka ba da fuska kuka yi kuka ki tsawatarwa, ita take bayuwa yanzu shirka ta shigo al'umma, ta mamaye al'umma malam. An gane, har an suna yi a ɓoye, ta fara sun fara fitowa suna mujahara, suna tijara tsakaninsu da Allah malam. Wanda duk shi ya zabbaba mana musiba da bala'i, don rigima ce da Allah. A yi sabo a ɓoye ya fi a fito fili, ballantana shirka. Ballantana shirka yanzu sun fito ƙuru a midiya suna faɗa, an gane ko, a ƙuru-ƙuru Allah su fiƙa a masallatansu suna faɗa, suna ubangijinsu shine wane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wani mataki da aka ɗauka. To Allah ya tsare mu. Ina ganin nan za mu yi tsayawa, sai mu tashi babu ma ja annahu yabda'u bis safa qabla al marwa. Duk da aikin hajji ne. Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Wa alaikum assalam.
Ɗalibai su kwanta da wani abu.
To ka faɗa mana su ji, ka faɗa su ji.
Assalamu alaikum. Salam malam ya fito, ɗalibai su kwanta na minti 1.
Akwai wani littafi da na ga samo shi a cikin azumin nan, ana ce min manya da uni adiyatun shamilatun jami'atun. Gaskiya addu'o'i ne wanda sun ya tattaro su, da addu'o'i na Alqur'ani, da addu'o'i na Annabi, addu'o'i na sabon Annabi. An gane ko, mafiya za ga wurin sa'in sukan yi addu'o'i na Annabi, addu'o'i na Alqur'ani, ba za ga an kawo mana addu'o'i na sahabbai ba ko na tabi'ai.
Wannan ya tattaro mana, sannan ya tsara shi maɗalabi 15, irin abubuwan da ɗan adam yake nema a rayuwa. An gane kalmar madalab, abin da kake nema, sai da ya tsara guda 15. Kana neman dukiya ne? A haihuwa kake nema? Ina fatan an gane. A'a, arziki na halali kake nema? Me? A'a, neman addu'o'in da kake neman tsari daga sharrin makiya ne? Duk irin wannan tsarin yayi. Addu'o'in yayi damuwa ne, irin wannan tsarin yayi. Sai yasa na ga yana da kyau a azumi na same shi, kuma na ɗan tuttura shi wani PDF ɗin nasa ma. An gane, yana da kyau malam kaɗan fitar da shi, sunan sa manya da wuni. An gane, addu'o'i ne masu kyau gaske da na gani. Allah madaukin sarki ya dace da mu, Allah ya jimci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.